Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kaman da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Magana ne akan zunubai da fasadi sun mai da mu baya kuma sun mai da ƙasar baya, kuma ci gaba yana gagara tare da cewa ana ganin abubuwa duka, amma duk inda kawai ga za ka ga cewa al'umma ta koma baya. Ba wani abu ne ya jawo wannan ba sai zunubai, tare da alfahari da ake da wasu ilmummuka iri daban-daban, amma zunubai sun hana mutane ci gaba kuma sun mai da ƙasa baya, kuma sun tsunduma mu cikin wahalar da kowa yana ɗanɗana ta. Babu mai mulki akan wannan wahalar, babu mai kuɗi, babu mai ilimi, babu talaka, kowa musibar tana ɗanɗana shi ta ɓangaren da take ɗanɗana masa musibarta, kowa da inda yake ɗanɗanar halin da muke ciki. Jama'a, zunubai dama ba su taɓa shiga guri suka gyara gu ba. Zunubi bai taɓa shiga gu ya gyara gurin ba. Duk inda zunubi ya shiga ɓata gurin yake. Za mu ɗauki wannan kissa daga babanmu Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam yana cikin gidan aljanna, Allah ya tabbatar masa da cewa inda kake babu zafin rana, babu yunwa, babu tsiraici, komai yi maka zami. Kada ka yi saƙo ka kusanci wannan itaciya. Ya yi zunubi guda ɗaya, ya ci wannan itaciya da shi da matarsa. Ƙur'ani ya ce Annabi Adam ya saɓa ma Ubangiji kuma ya shiga wahala. Wannan kwa shine abin da ya tabbata, aka filla shi wata ƙasa can, aka filla kuma matar shi wata ƙasa, aka kuma kore su, aka haɗa shi kuma da abokin gaba shine shaidan. Aka ce su sauka gaba ɗaya su fito. Jama'a, daga nan kowa ya kamata ya koya cewa zunubi ba zai taɓa gyara ƙasa ba kuma ba zai taɓa ciyar da ƙasa gaba ba. Kuma yau abin da muka ɗauka ma kanmu shine kowa zai yi zunubi yadda ya ga dama, saboda muna rayuwa a wani tsuki da ba ruwan kowa da kowa, doka ba ta aiki, haka kawai ake rayuwa, kowa abin da ya ga dama. Ɗan luɗu ya fito ya yi, mai zunubi ya yi, mai cin riba ya yi, mai kashe rai ya yi, kowa da abin da yake yi. Kuma Allah ya ce zunubinku idan ya tashi ya hau sama, zan tarwatsa shi, ba zai iso guna ba, kuma sai ƙurarsa tashi da gidan kowa. Don haka malami da sarki da gwamna da shugaban ƙasa da ɗan majalisa da duk wanda ka sani, in zunubin nan ya sama ya tarwatse sai ya shafe shi, ba wanda zai fita daga ciki. Iyakaci ka tara wasu motoci su rinka raka ka, amma ba dole ne Allah ya kwantar ma da zuciyarka ba, ba zai barka ka huta ba kai ma. Iyakaci ka tattara kuɗin mutane ka zauna, Allah ba zai taɓa barin ka ka ji daɗi ba. A ɗakin ka ba za ka ji daɗi ba, a duk inda ka shiga ba za ka ji daɗi ba, saboda zunubai. Allah ya yi alkawari cewa idan zunubi ya shiga gida zan ɓata gidan, idan kuma zunubi ya shiga gari zan ɓata garin, idan zunubi ya shiga ƙasa zan ɓata ƙasar, idan zunubi ya shiga duniya zan sa wahala a duniyar gaba ɗaya. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu da mu. Saboda haka nau'o'in fasadi sun mana yawa iri daban-daban, yadda mutane suke ta aikata zunubai ba ji ba gani. Ana ta surutun ko dala ta hau ko farashin kaya ya tashi, amma mutane ba sa koma su kalli yadda hauhawar zunubi yake faruwa, sai hauhawar farashi kullum ake duba. Ka dubi yadda zunubi yake hauhawa. Akwai zunuban da yanzu in kana da shekara 30 daga haifuwar ka yanzu da baka san su ba a baya, yanzu an kirkiro su an zuba su a cikin al'umma kuma suna tafiya. Kowa yana kallon irin waɗannan zunuban suna faruwa. Saboda haka masu shekara 40 akwai zunuban da ba su taɓa ganin irinsa ba, yanzu suna ganin irinsa kuma kirkiro su ake. Saboda haka dandala ta hau ko dan farashi ya tashi, sai ka koma ka kalli to kuma shi Ubangiji zunubin da aka yi masa na hauhawa guda nawa aka yi, wanda kullum ninka su ake. Kuma a hakan ba a tawadu'i, ba a istighfari, ba a jimma wani abu. Mutane su taru su gama zancen su, kowa ya watsa ya ce maka sai addu'a, ba wanda zai yi addu'ar, kowa ya shiga gidansa kwanciyarsa yake. Da da gaske ne daga lokacin da ake cewa mutane su yi addu'a, waye ya shiga ɗakin sa ya nafila raka'a guda biyu ya ce Allah na tuba saboda abin da nake aikata kuma ba zan ƙara ba? Duka samu da wuya, ‘yan kaɗan ne idan an samu. So huɗubar tana gaya wa mutane cewa zunubi ya mai da ƙasa baya kuma ya mai da al'umma baya. Duk ci gaban da take da'awa ta koma baya, domin yau shan gwate ma ya gagari wasu mutane, abincin da za su ci sun kasa. Me ya ci gaban da aka samu? Abinci ma baka da shi, gona baka iya zuwa, Kasuwarka ba za ka iya, kan hanya ba za ka iya tafiya ba. Me ya ci gaban da aka samu? Saboda haka zunubi ya mai da mutane baya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya mu'minai suka zamanto ƴan uwan juna masu taimakon sashin su da sashin su akan bin Allah da tsoronsa. Kuma kowanne yana girmama ɗan uwansa a matsayinsa na mumini a cikin kansa, yana kuma girmama shi da dukiyarsa, yana tsare masa mutuncinsa. Kowane mutum musulmi haramun ne a kansa jinin ɗan uwansa, haramun ne a kansa mutuncin ɗan uwansa, haramun ne a kansa dukiyar ɗan uwansa, kamar yadda zaɓaɓɓen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, ubangijin sammai da kuma ƙasai. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne zaɓaɓɓe, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa, ma'abota bin Allah, ma'abota cika alkawari, ma'abota da'a ma Allah tabaraka wa ta'ala. Tsira ya tabbata ga tabi'ai waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, matuƙar dai rayuwa tana tafiya tare da aminci da tabbatarwa. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka matuƙar jin tsoro, domin duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama da shiriya da kuma addini na gaskiya. Ubangiji yana cewa ni ne wadda na aiko da manzona da shiriya da addini na gaskiya domin in bayyanar da wannan addinin akan sauran duk wasu addinai. Shiriya ita ce ilimi mai amfani da kuma aiki nagartacce. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan duniya a lokacin da babu manzanni a bayan ƙasa, an ɗebe su duka gaba ɗaya ba su nan. Sannan ilmantaswa da koyarwa na ilimi duk babu su, Allah ya janye su. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci. Annabi ya tarar da wannan duniya cike take da barna, cike take da zunubai, cike take da dukkan ɓangarorin zunubi na sha'anin rayuwa, kamar yadda yau aka dawo hakan. Annabi ya samu wannan ƙasa ɗin, ya samu duniyar cike take da fasadi akan dukkan halayyar ɗan adam ɗin da Allah ya ajiye shi a bayan ƙasa. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin mutanen da suke da rayuwa irin ta jahiliya da jahiltaswa. Ya same su cikin ɓata, makantattu ba sa iya gani, ba su san gaskiya ba daga abin da yake barna, haka Annabi ya zo ya tarar da su. Ba su san shiriya ba daga abin da yake ɓata, ba sa iya bambanta abin da shari'a ta yadda da shi da abin da Allah baya so, haka suke rayuwa. Sun rayu akan haka a bisa wannan ɓata, har sai da ɓatar ta tabbata ta yi tsatsa a cikin zukatansu. Ƙasa ta cika da zalunci, ƙasa ta cika da laifuffuka, ƙasa ta cika da ƙetare iyaka da ta'addanci, ƙasa ta cika da fasadi mai girman gaske. Allah ya turo Annabi ya ce ka je ka gyara ƙasar, na tura ka. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo ya gyara wannan ƙasa ta zamanto ingantacciya, ta zamanto ingantacciyar ƙasa amintacciya bayan da ta ɓaci. Ya haɗa zukatan mutane bayan da suna rarrabe, ya shiryar da su bayan da suna kan shirya, ya nuna musu makantar ɓata, ya nuna musu alherin shirya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo. Allah ya yi gaskiya a lokacin da yake bayyana siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa hakika ya zo muku daga wajen Allah wani haske, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wani littafi mai bayani wanda yake shiryar da mutane. Duk wanda ya bi littafin zai zamanto ya bi shirya, ya bi yardar Allah, kuma ya samu aminci. Annabi yana fitar da mutane da wannan littafi daga duhu irin na kafirci, daga duhu na hasada, daga duhu na mugunta, daga duhu na keta, daga duhu na ha'inci, daga dukkan dufai munana wanda ɗan adam yake rayuwa a cikinsa. Annabi ya fitar da mutane da wannan littafin, ya kai su zuwa ga shiryar Allah da hasken Allah da izinin Allah, ya shiryar da su hanya madaidaiciya. Haka Annabi ya bar wannan duniya. Daga baya muka zo muka ɓata duniyar, bayan Allah ya yi aiki, bayan manzon Allah ya aiki, ya gyara wannan ƙasa, aka zo aka kafa mu a ciki, muka zamanto maciya amana, muka zamanto mazinata, muka zamanto masu sabo, muka zama da da'awar imani, muka zamanto masu cin rashawa, muka zamanto masu cin riba, muka zamanto masu zina ne ma da matan aure, muka zamanto masu barna, masu kashe rayuka, muka ɓata ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Allah tabaraka wa ta'ala Ya hana mu fasadi a bayan ƙasa, ya hana mu zunubai a bayan ƙasa. Yace kar ku zunubi bayan na kafa ƙasata, na gyara ta da shari'ar manzon Allah. Na'am, yace haka muka turo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gyara dukkan rayuwa. Allah ya hana mu fasadi a cikin ƙasa bayan ya gyara ta, da kowane irin nau'i ko na fasadi Allah ya hana, saboda Allah ya ce ni ban son barna kuma ban son mabarnata, ban son zunubi kuma ban son masu zunubi, ban son kafirci kuma ban son masu yin kafirci. Allah ba zai taɓa gyara ayyukan mabarnata ba. Yace ba zan gyara aikin mabarnata ba, kuma barnar muke ta yi a bayan ƙasa a yanzu, kuma ya ce ba zai gyara ayyukan masu barna ba. Ya ci gaba da cewa Allah ya ce ba zan gyara, kada ku mun barna a ƙasata bayan na gyara ta daga dukkan wani nau'in fasadi, kowane irin fasadi, sawa'un na ƙudurcewa ne a rai, sawa'un wannan fasadin na munanan ɗabi'u ne, sawa'un wannan wato fasadin zunuban na ɓata tsarin rayuwar mutane ne ta hanyar cin dukiyar haram, ta hanyar tara haram, ta hanyar yin abubuwan da ba su dace ba, ta cikin mu'amalar auratayya ko mu'amalar shari'a a ƙasa ko mu'amala irin ta al'umma ta kasuwanci, akan kowane ɓangaren rayuwa Allah ya ce ban yadda a yi fasadi ba. Babu mafi girman fasadi a bayan ƙasa wanda ya fi cutar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar haɗa shi da wani. Mutane suna haɗa Allah da wani, mutane suna abin da suka ga dama, suna camfe-camfe a cikin nemansu, a cikin siyasarsu, a cikin mulkinsu, a cikin kasuwanninsu, a cikin dukkan gidajensu, suna camfe-camfe da haɗa Allah tabaraka wa ta'ala. Wani fasadin da zunuban ya shafi tunani da ɗan adam da zai yi tunani, ya zauna ya yi tunanin ƙetare dokar Allah, ya yi fasadi, ya zauna a ɗakinsa ya shirya yadda za a yi ya yi zina, ya kira wata bidiyo call ya shirya yadda za a yi a haɗu a duk inda za a haɗu, shi kuma tunaninsa ya je ya aikata aikin zunubi, ya dawo kuma ya zo ya zauna, sannan yana kuka tare da masu kuka akan ƙasar, kuma ga abin da yake aikatawa. Wasu suna tunani da irin fasadi da zunubin da suke aikatawa ta hanyar ma musun shari'a, musun addinin. Addinin ma suna cewa bai kamata a yi shi ba, a yi tsohon yayi ne, ya riga ya wuce. Maƙiyan addini ne waɗannan, suna tafiya akan sai sun kashe musulunci da bakunansu da alƙalumansu da abubuwan rubutunsu da maganganun da suke yi. Suna son sai sun kashe musulunci, sun kashe waɗanda suke musuluncin, sun kawo ɓarna a bayan ƙasa. Malaici masu fasadi a bayan ƙasa su ne masu yaɗa ɓarna. Yau ka kalli gidaje iri daban-daban na kafofin yaɗa labarai, wasu ba su da aiki sai yaɗa mummunan fasadi, sai yaɗa lalata tarbiyya. Ka dubi irin su Facebook, irin su TikTok, irin su wane ne da duk ake ta yi. Ɗan musulmi, ƴar musulma tana ɗaukan hoton jikinta ta rubuta ta yaɗa a duniya, ta ce makin nawa za a bata. Wace irin al'umma ce wannan? Kuma a dawo ana ce ma Allah la ilaha illallah, ko kuma a dawo ana ce Allahu akbar. Wani irin izgili Allah yake kallon mu da irin wannan, da ƙetare dokoki. Wasu suna kira zuwa ga ɓata, wasu suna kira zuwa ga abin da ya saba ma shari'a, wasu suna musun shari'ar Allah, wasu suna ƙudurcewa ba lokacin shari'ar Allah ya wuce, ba zamaninsa ba ne yanzu. Wasu haka suke da'awa, wai al'umma ta dawo ta karɓi wani tsarin da ba na Allah ba, wadda tsarin da ya nesa da addini, tsarin da ya nesa da ilmantarwar manzon Allah. Waɗannan su ne abokan gabar annabi, abokan gabar alƙur'ani, abokan gabar Allah, abokan gabar littafi, abokan gabar musulmai. Suna tafiya don kashe musulunci, ba sa son ilmantarwa na addini. Wannan shine mafi munin barna a bayan ƙasa, mafi sharrin da za a watsa a bayan ƙasa. Ubangiji ya ce, shin kam hukuncin jahiliya kuke son a baku? Wane ne ya fi Allah kyakkyawan hukunci? Idan dai mutane sun kasance masu sakancancewa ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin nau'o'in zunubai da ake aikatawa, wani mutum ya zauna yana tunanin cewa littafin Allah zamaninsa ya wuce, sunnar manzon Allah zamaninta ya wuce, suna raye cewa lokacinsu ya wuce, suna ganin cewa matsayin waɗannan abubuwa guda biyu ya wuce, suna kallon cewa mutane su yi watsi da alƙur'ani, su yi watsi da sunnar manzon Allah, su riƙi dokokin da suka ƙaga ma kansu. Suna cewa waɗancan abubuwa kayan gado ne na mutanen da, suna kallon duka. An samu masu irin wannan kiraye-kiraye. Wai wajibi ne al'umma ta hukunta kanta da dokokin da ta ƙaga ma kanta, ba dokokin da Allah ya ƙaga mata ba. Duk waɗannan suna daga cikin nau'in fasadi. Ina za mu shiga?
Allah shi ke da jin daɗi, Allah shi ke da wahalarwa. Babu wanda ya isa daga cikinmu da sojojinmu da makamanmu da ilminmu da technologinmu da komai, babu wanda ya isa ya tilasta ma Ubangiji sai ya ba mu jin daɗi, babu shi. Da ilminka da komai da duk abin da kake ji da dukiyarka, sai Allah ya ga dama ka ji daɗi. Ya ku musulmai, ku sani fasadi a bayan ƙasa yana kasancewa nau'o'i iri daban-daban. Wasu nau'in na sabo ne, wasu nau'in na saba ma shari'ar Allah ne, wasu nau'in kuma na aikata munanan ayyuka ne, wasu nau'in kuma na wofantar da umarnin da Allah yi ne. Sai a kalli umarnin Allah ma a ce wawan umarni ne, sai a kalli umarnin manzo Allah ce wawan umarni ne. Mutane wai sun waye, saboda haka sun kai ga matsayin da za su iya wofantar da tunanin Alƙur'ani. Alƙur'ani ma in yi tunani ya faɗi magana, za su ce wannan bai dace da hankulan mutane ba. Allah ya ce barna dai ta riga ta bayyana, laifi ya riga ya bayyana, zunubai sun bayyana ta ko'ina, kuma zan ɗanɗana muku bala'in abin da kuka yi, in ji Allah, ko za ku dawo. Ya ku musulmai, zunubai a bayan ƙasa sun game dukkan wasu al'amura, ɗaiɗaikunmu sun gama da su, gurup gurup ɗinmu sun gama da su, ƙasa ƙasa an gama da su, anguwa anguwa zunubai ya gama. Kowace anguwa ka shiga da nata nau'in zunuban da irin yadda suke aikin zunubansu. Za su kafa wurin barna, za su kiyaye gurin barna, ga masallacin Allah ba za su kiyaye ba, ga dokokin Allah ba za su bi ba, za su bi barna ko waɗanne ɓangare, jama'a jama'a, ɗaiɗaikun mutane, kowa shaiɗan ya zayyana masa abin da yake yana aikatawa na zunubai. Sannan mutane sun zo suna kukan wahala. Ko wannan ranar da take gasa mutane, baka isa ka tare ta bayan Allah ya kawo ta, ba yadda za ka yi da ita, sai Allah ya ga dama. Yanzu ga matsaloli iri daban-daban na tsadar rayuwa, na zunubai iri daban-daban, na wutar lantarki, na wane ne, duk ga sunan abubuwa sun zo. Sakamakon duk zunubai ne, saboda babu adalci. Allah kuma so yake sai an yi adalci. Daga cikin nau'o'in fasadi shine yaɗuwar ta'ammuli da cin hanci da rashawa, wanda ya game ko'ina. Ita kuwa rashawa bala'i ce mai girma. Shekara 1000 da wani abu manzon Allah ya yaƙe ta, ya yi tsinuwa akan wanda ya karɓa, ya yi tsinuwa akan wanda ya bayar, ya yi tsinuwa akan wanda aka aike shi da rashawa ya kai. Saboda rashawa ta ɓata ƙasa, mai miƙa ta masharranci ne, kuma shi ne maɓarnaci babba a bayan ƙasa. Wadda kuma saboda ɓata ƙasa da take, rashawa ta wofantar da haƙoƙin masu haƙoƙi, ba sa iya samu sai sun ba da cin hanci. Mai ofis yana tafiya ne akan ɓata haƙƙin mutane sai in ka bashi wani abu. An kai matsayin da cewa sai ka ba da rashawa fayil ɗinka zai iya gaba, sai ka ba da rashawa za a ɗauke ka aiki, sai ka ba da rashawa za a kalle ka asibiti, sai ka ba da rashawa za a yi maka shari'a wadda kake so, in baka ba ba za a maka ba. Haƙoƙi sun ɓaci, haƙoƙi sun lalace, duk abubuwa sun zube sun tafi. Wanda bai samu daman da abin da zai bayar ba sai dai ya ɗanɗani bala'in yunwarsa, ko ya ɗanɗani bala'in hukuncin da za a masa, ko kuma ya zauna ba zai samu ba, ba za a yi kuma hulɗar da shi ba. Mutane sun tafi akan wannan nau'in bala'in saboda me? Saboda ita rashawa ta yi saiɗara, ta mamaye cikin zukatan mutane. Mutane sun wayi gari mai aiki ba zai yi haƙƙi ba, ba zai ba da haƙƙin aikinsa ba, ba zai tsaya da wajibinsa ba, sai in ya ga an bashi wannan rashawar. In ta kama ya karɓe ta, ko alƙawari aka yi masa ba zai aikin ba sai an bashi. Ina za mu ji? Wanda ba shi da shi bai bayar ba, shikenan. Ko ka gama karatu ba mai ɗaukan ka aiki, ko ka cancanci abu ba mai baka, ko ka tsaya takara ba za a baka ba, ko menene ka tsaya sai da cin hanci. Saboda haka ƙasa ta lalace, kowa ya shirya ya ɗauki bala'in da zai same shi a nan gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yayin da zukata suka lalace, yayin da ma'aikatu suka zamanto haka, yayin da al'umma ta zamanto haka, to wannan al'umma ba ta da mafita sai azaba a wurin Allah. Ya ku ƴan uwana, babu shakka fasadi ya game zukatan mutane, ya mamaye wasu al'amura. Sha'i'at, ya haɗa maganganun ƙarya, Facebook an cika ta da ƙarya, TikTok an cika da ƙarya, maganganun banza, ko ina mutane suna ta fasadi, suna ɓarna, suna yaɗa ɓarna, sannan suna kuka, suna cewa abinci ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, zafi ya ishe su. Ka gaya mun ta ina za ka samu mafita kana saba ma Allah. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Ba dama ka samu abin da yake wajen Allah sai in ka masa da'a. Ko sarkin garin ku in baka masa da'a ba za ko fegi ba zai baka ba, ko kasiya kuma zai ƙoƙarin yayi rubokin.
Saboda ba ka yi masa da'a. Ballantana Ubangiji ya shimfiɗa ƙasarsa ya hana mu saɓo, sannan mu yi saɓo, mu ganganta aikin saɓo, sannan mutane su yi tsammanin za a zauna lafiya, ba zai yi ba. Sashin wasu mutane suna caja zukatan mutane domin su yi aikin barna, domin su yaɗa gaba da ƙiyayya a tsakanin al'umma. Buƙatar su shine, damar su ita ce, damuwar su shine kawai su cika zukatan mutane da gaba da ƙiyayya da ƙin wannan addini, wanda ya zamanto wajibi akan kowane musulmi ya ji tsoron Allah cikin al'amura, kuma ya yi aiki domin haɗa zukatan waɗanda suke musulmai, domin kuma daidaita safin al'umma. Yana daga cikin nau'o'i na fasadi na zunubai shan giya, kayan maye, zinace-zinace, maɗigo tsakanin mata, liwaɗi da sauran munanan abubuwa. Ya ku matasan musulmai, lalle ku sani maƙiya suna amfani da ku, kuma suna neman su jefa ku wani ramin da ba za ku iya fita ba. Duk wani al'amari da suke suna yi muku ne domin ayyukansu su kama, domin manufarsu ta tabbata a kanku na halakar da ku da kuma bin wasu abubuwan da ba su dace ba. Da haka suke saka ku yaɗa ƙarya, su ta da musifa a tsakanin al'umma. Wajibi ne kowane mutum ya ji tsoron Allah. Ya ku matasan musulmai, wajibi ne akan kowa ya ji tsoron Allah, ya tsare dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Kada mu karkata zuwa ga waɗancan abokan gaba da suke ingiza matasa domin shigar da su cikin abin da bai dace ba. Ya matasan wannan al'umma, matasan musulunci, ku ji tsoron Allah a cikin karan kanku, ku daidaita akan yi ma Allah da'a, ku gode ni'imar da Allah ya yi a kanku, ku yi ƙoƙari daga dukkan kowace irin hanya da za ta yi ku magance matsalar rayuwarku wanda take sauka a kanku. Ku zamanto ku da magani, ku yi magani a bisa littafin Allah da kuma sunnar manzon Allah. Ku kiyaye makircin abokan gaba, ba su damu ba, kowane rami kuka fada na halaka bai dame su ba idan kuka fada a ciki, domin su suna muku da'awar masu gyara ne. Mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, mu kasance akan basira, mu kasance akan tunani mai kyau da abubuwan da suke afkuwa a ƙasa na wahalhalu da suke samun mu. Ba za mu samu mafita ba sai idan mun koma ga yi ma Allah da'a, sai in mun tuba ma Allah tabaraka wa ta'ala, sai in mun yi amfani da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Allah kaɗai muke roƙo ya kiyaye kowa da kowa, ya kiyaye musulunci da musulmai, ya tsare mu gaba ɗaya daga dukkan wata fitina da ta bayyana a fili ko kuma ta ɓuya, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne a bisa komai. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama, domin Allah tabaraka wa ta'ala da mala'iku suna yi ma annabi salati. Ya ku masu imani, ku yi wa annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka a bisa manzanka tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Allah ka tsarkake wato wa halayyar mu daga munafurci. Allah ka tsarkake wato kai mana gafara, ka yaye mana, ka kankare mana zunubanmu, ka kankare mana zunubanmu, ka cika mana muna masu imani zuwa gare ka ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah, ka gafarta wa musulmai maza waɗanda suka mutu muminai da kuma musulmai rayayyu daga cikinsu da kuma matattu. Allah ka ba mu rayukanmu jin tsoronka ya Allah. Allah ka ba mu rayukanmu tsoronka ya Allah. Ka tsarkake rayukanmu ya Allah daga dukkan wasu abubuwa, domin kai ne mafificin mai tsarkake rayuka, kuma Allah tabaraka wa ta'ala kai ne majibincin rayukanmu ya Allah. Ka tsare rayukanmu bisa imani. Allah muna roƙonka ka karɓi tubanmu, ka wanke mana zunubanmu, ka amsa addu'o'inmu, ka tabbatar da hujjarmu ya Allah, ka tabbatar da harsunanmu akan gaskiya, ka tsarkake zukatanmu daga munafurci, ka tsira wato ka suturta mu daga tsiraituwa. Allah ka amintar da mu daga duk wani tsoro da muke ciki, ka wanke mu da wato ruwa da raba da kuma sanyi na rahamarka ya Allah. Allah ka so mana imani a cikin zuciyarmu, ka ƙawata mana shi a cikin zukatanmu, ka ƙiye mana kafirci da fasikanci da aikin zunubai, ka sanya mu cikin shiryayyu ya Allah. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji kan mamatanmu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji kan mamatanmu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji kan mamatanmu. Allah ka saukar da aminci a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Ubangijin talikai. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.